Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nur, wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan mun gama ci kowa ya kora da zoɓo, ya rage saura awara da tuwon ne ba a taɓa ba. Duk abubuwan da aka ɓata muka ɗiba muna kaiwa bakin famfo. Sai da muka gama kaiwa tsaf na gyara gurin sannan muka zauna kafin a kira sallah. Kallon Nur Hafsa tai ta ce, "Big Bros, yau a nan gidan zan kwana, please mu kwana muna hira da matar Big Bros, please." Kallon baki da hankali Nur ya yi mata ya ce, "In kika kwana kuma kuna hira da ita, ni da wa zan kwana ina ibada da shi?" Da sauri Khalifa ya zubo da zoɓon da ya kai baki ya ce, "Subhanallah." Ya faɗa yana kallon Nur da shi ma kallon Khalifa yake yana mamakin abin da ya sa shi zubo da zoɓon. Ni kuwa wata kunya da ta zo ta lulluɓe ni ban san lokacin da na miƙe da sauri ba na nufi tsakar gida. Na fara wanke-wanke. Hafsa ma miƙewa ta tana ƙunshe dariyarta. Ta fito don ta taya ni wanke-wanken. Cikin ƙasa da murya Khalifa ya ce, "Ba ka da hankali maza fa. Yanzu a gaban su Daddy kake fa. A gaban su Daddy kake fa shine wato za ka ce da wa za ka kwana kana hira? Za ka ce da wa za ka kwana kana hira ko? Ka ce abin har ya kai kana kwana kuna ibada ko?" Zaro ido Nura ya yi shi ma sai yanzu abin da ya faɗa ya dawo masa. Da sauri ya kalli Daddy da Mami ya ce, "Ba abin da kuke tunani ba ne ba fa Daddy kawai." Ɗaga masa hannu Daddy ya yi yana murmushi ya ce, "To yanzu Nur, ka ji na ce wani abu ne? Ku tashi mu tafi masallaci an kira sallah." Cikin kunya Nur ya miƙe sai shafa kansa yake. Khalifa kuwa sai murmushi yake zubawa yana daɗa kallon Nur. Kafin su dawo mu ma mun yi sallah bayan Hafsa ta taya ni na gyara falon sosai na kunna turaren wuta. Sai wajen 9 suka dawo. Kiran Mami Daddy ya ce su fito su tafi dare yana yi. Ba don Hafsa ta so ba ta miƙe tana sa min namba ɗinta a wayata. Ɗibar mana awarar da tuwon ne a wani flask. Na ba wa Hafsa ta riƙe min flask ɗin da za su tafi da shi har da basket na zuba musu plate da spoons. A bayan motar muka ajiye a ƙasa ina daga gefen Mami ina musu sallama. Kallon Nur ne da ya zuba min ido cikin maganar ido. Na yi masa nuni da gidan Inna alamun su shiga su gaisa. Ɗaga min kai ya yi ya matsa ya yi wa Daddy magana gaba ɗayanmu muka nufi gidan. Gidan Innar a zaune muka same su a kan tabarma suna hira. Bayan an gaisa Daddy ya fito da kuɗi a aljihunsa ya miƙa wa Inna ya ce, "Ga shi Baba ba yawa a yi hidimar sallah da su." Kallon Nur Inna ta ce, "Anya haka kuwa? Na karɓe maka kuɗi kawai daga zuwa gidana? Gaskiya da kunya." Ta ƙarashe a hannunta tana faɗin Allah ya sa kar ya mai da su aljihunsa. Ajiye mata kuɗin Daddy ya yi a gabanta ya ce, "To ga shi a siyi goro da su." Ajiyar zuciya Inna ta sauke ta ce, "Tun da ka matsa ba zan musu abu ba, an gode sosai Allah ya yi albarka ya raba ku da iyayenku lafiya." Gaba ɗayanmu muka ce amin Inna, har waje Inna ta rako su kafin ta koma. Wata leda babba Mami ta miƙo min ta ce, "Ga shi daughter, Allah ya yi albarka." Durƙusawa ne na karɓa na ce, "Amin Mami, an gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki mai albarka." Miƙo min wani farin envelope Daddy ya yi shi ma ya ce, "Ni ma ga nawa tukuicin abincin nan da muka ci. Allah ya yi albarka." Mami ce ta karɓo ta miƙo min tana taya ni godiya. Muna tsaye har suka yi nisa kafin Nur ya janyo hannuna muka shiga. Ya rufe ƙofa, janyo ni jikinsa ya yi ya rungume yana faɗin, "Na yi kewar ɗumin jikinki matata." Ƙara shigewa jikinsa na yi a hankali ni ma na ce, "Na yi kewarka yayana." Ina rungume a jikinsa muka shiga falo, awara muka ci, na kai kayan kicin sannan na shiga wanka. Don jikina duk ciwo yake min. Bayan na fito daga wanka na ɗauko ledar da Mami ta ban. Zama na yi na buɗe a gabansa, atamfa ce guda biyu masu tsada sai ƙamshi suke. Sai wata lafaya guda ɗaya da humra a kwalba masu kyau guda uku. Cikin murna na buɗe humrar na shaƙi ƙamshinta. Ɗan ƙaramar takarda na gani a jikin humrar, buɗewa ne na ga an sa da daddare za ki na shafa humrar. In za ki kwanta bacci ba a fita da ita.
Sai kuma tare da son za ki na sakawa. Murmushi ne na ajiye humrar ina kuma duba kayan, shi ma sai kallo na yake yana ganin yadda nake ta murna. Envelope ɗin da Daddy ya ban na buɗe. Mint ɗin 200 ne, 20K kenan, sai ƙamshi suke. Zaro ido na ina miƙa hannu na ce, kalli yayana, kuɗi ne fa. Murmushi ya kawai yana kallo na ya ce baki ya aiko. Ƙara ware idanuna na ce, duka wannan nawa ne wai? Yadda ta yi magana sai da ya yi dariya, girgiza kai kawai ya ce Allah ya shirye ki ƙanwata. Juya kuɗin nake a hannuna, wai duk nawa ne wannan 20K ɗin. Girgiza kai ne na miƙa masa kuɗin na ce to ga shi kai ma ka ɗauka. Miƙewa yana faɗin duka naki ne, ni ba zan ɗauki ko biyar a ciki ba. Bin bayansa ne da kallo kawai ina jinjina abin a raina. Wai ni Maryo, ni ce aka ba wa kyautar 20K. Tabɗijan. Bayan mun kwanta a kan katifar ɗakinsa janyo ni ya ce yau a masallaci zan yi sallah. Ina lumshe ido na ce uhum. Leƙo fuskata ya ganin yadda nake lumshe ido ya sa shi miƙewa ya ce kwanta sosai na miki tausa. Na ga alama jikinki ciwo yake miki. Gyara kwanciya ta na ya shiga min tausa tun ina jin sa har barci ya ɗauke ni. Ganin ta yi bacci shi ma ya kwanta yana rungume da ita a jikinsa. Ana jibi gobe sallah na shirya don zuwa gida saboda na tambaye ta. Saboda na tambaye shi tun tuntuni a can nake so in na je a min kitso da lalle. A cikin kuɗin da Daddy ya bani na ɗauki 10K zan kai wa mamanmu ta fara sana'a. Na ɗauki 5K ma zan ba wa anty 2K, na ba wa baba 3K. Na ajiye 5K ni ma tunda yanzu ina da kuɗin cefanen da suke ragowa. Da wuri muka fita, yau bai shiga gidan ba, daga waje muka yi sallama na shiga cikin gidan. Da Umma na fara cin karo tana zaune ta tasa su Minal a gaba sai mita suke mata ta ba su kuɗin lalle da kitso. Amma ta yi musu banza tana tankaɗe kuka. Ina shigowa suka miƙe da sauri suka zo suka rungume ni gaba ɗayansu suna murna. Bina da kallo Umma ta ina sanye cikin riga da zani na atamfa. Na yafa babban mayafi tun daga kaina, hannuna riƙe da jaka. Wani irin abu ne ya tokare mata wuya gaba ɗaya yanzu ta daina shiga sabgar mamanmu saboda tashin hankalin da take ciki. Tun da aka kai Walida gidan miji bata taɓa ko kiransa a waya ba, kwanaki kuma ta je gidan da aka kai ta, ta gan shi a rufe da kwaɗo. Ita duk ba wannan ne damuwarta ba ma. Ta je gurin bokanta ya ce mata ta jira ta ga abin da zai faru. Shi dai ba zai iya raba auren Maryo da mijinta ba. Kuma ya tabbatar mata duk inda Walida take tana cikin wahala mai tsanani. Shi ya sa gaba ɗaya ta bi ta rame yanzu sai ai ta mata magana ma ba za ta ko tanka ka ba. Ga shi asirin da ta yi wa malam gaba ɗaya ya karye, yanzu kullum yana gurin mamanmu. Ko sallah ma har ɗinki ya mata, wanda rabon da ya mata ɗinkin sallah an fi shekara 5. Jakar hannuna Hafsa ta karɓa tana murmushi ta ce yaya dama yau za ki zo ba mu sani ba. Shafa kanta ne na ce so nake na yi muku surprise ‘yan ƙannena. Sai muka sa dariya a tare, kallon Umma ne na ga ta rame ta yi duhu sosai. Saboda darajar ‘ya'yanta da suke ba ni girma na ce Umma ina wuni ya ibada. Kallo na ta ta juyar da fuskarta tana jin wani abu na tokare mata wuya. Ya ƙi shigewa. Ni kuwa ban kuma magana ba muka nufi ɗakin mamanmu ni da su Minal. A zaune na ga mamanmu tana jan carbi sai murmushi take ta yi. Ta yi ƙiba ba laifi ba kamar lokacin da nake gidan ba. Faɗawa jikinta ne na ce oyoyo mamanmu na yi missing ɗinki. Kamar ba gobe. Dungure min kai tai tana murmushi sai bina da kallo take. Ba abin da za ta ce wa Allah sai godiya. Gaishe ta ne cikin shagwaɓa ganin har lokacin su Minal na tsaye ya sa na ce ku zauna mana. Turo baki Zainab ta ce yaya ba mu yi kitso ba fa da ƙunshi. Kuma mun tambayi baba ya ba mu amma Umma ta karɓe kuɗin ta hana mu. Cikin kuka Minal ta ce yanzu yaya haka za mu yi sallah ba ƙunshi da kitso? Murmushi ne musu na ce ku kwantar da hankalinku an jima in za a mun duk sai mu haɗu a yi mana gaba ɗaya sai na biya ko? Ihu suka sa suka rungume ni suka fita. Ina jin Zainab tana ce musu kar su faɗa wa Umma tare da ni za a musu ƙunshi da kitso saboda kar ta hana su. Girgiza kaina kawai ne na ce Allah ya shirya.
Hira muke da mamanmu ina ba ta labarin su Mami da yadda suke da mutunci. Kuɗin da na zo da su na fito na miƙa mata 10K ɗin na ce mamanmu ga shi ki fara sana'a da su. Karɓar kuɗin dai ta ce ina na babanku to Maryo. Cikin dariya na aje 3K ɗin na ce ga shi sai na ba shi wannan. Anty kuma na kai mata 2K ko? Shiru mamanmu ta yi tana kallon na kafin ta girgiza kai. Ta raba na hannunta biyu, miƙo min 5K ta yi ta ce ki ba wa baban naku wannan. 3K ɗin kuma ki ba wa antin. In ya so 2K ɗin ki ba wa Umma 1K. Ragowar sai ki biya wa ƙannen naki kuɗin kitso. Turo baki ne na ce yanzu mamanmu Umma sai na ba ta kuɗi kuma? Sannan babanmu fa yana da kuɗinsa kawai ki riƙe naki sai na ba shi nashi daban. Make min baki mamanmu tai ta ce ba babanki ba ne? Duk abin da za ki min shi ma sai kin yi masa tunda ubanki ne shi. Ita kuma Umman in baki ba ta don halinta ba, ai sai ki duba 'ya'yanta yadda suke son ki. Duk yadda take ƙoƙarin raba kanku, amma sun ƙi yarda. Turo baki ne na ce to shi kenan mamanmu kuɗin anty na ɗauka. Na ce bari na kai mata daga nan sai mu gaisa.
Ko da na je gidan anty, zama ne muka shiga hira bayan na ba ta kuɗin. Ta ji daɗi sosai kuwa ta yi ta shi min albarka sai azahar mai kitson da wadda za ta mana jan lalle. Suka zo a gidan anty za a mana komai, hakan ya sa na aika Musa ya kira su Hafsa. Su aka fara yi wa, ni kuma aka fara min jan lalle. Bayan an gama min jan lallen na zane an ɗaura leda ana cikin min kitso wayata ta shiga ringing. Sumi ce ta ɗauko wayar tawa tunda ni ba halin ɗauka an sa min lalle. Kallo na tai tana dariya ta ce yayana ne ya kira. Na ɗauka ko kuwa? Harara na zabga mata na ce malama yi sauri ki ɗauka ni kar ta katse. Ɗauka ta yi ta sa min a kunne cikin shagwaɓa na yi masa sallama. Ajiyar zuciya ya yi ya amsa ya ce fatan kin samu su mamanmu lafiya. Murmushi na yi. Ina kuma ƙasa da muryata na ce alhamdulillah duk suna lafiya yanzu ma kitso ake min. An gama min jan lallen ka ga yadda ya yi kyau yayana? Dariya ya ce ban gani ba amma zan gani anjima insha Allah. Bara na bar ki a yi miki mai kyau kar ki tuje hannunki. Ni ma dariya na yi na ce to shi kenan yayana bye. Kallon Sumi ne na ce zo ki cire min wayar to munafuka. Kin zuba min ido sai kallo na kike. Dariya ta ta ce to na ga yadda ake zuba soyayya ne kamar ba gobe dole na zo in ɗauki course gaskiya. Hararta ne kawai na ce kin ji jiki dai. Sai gab da magariba aka gama mana gaba ɗaya, ni na biya mana kuɗin gaba ɗaya har da Sumi saboda yayana ya ban kuɗin lalle. Bayan an sha ruwa na kai wa Baba da Umma kuɗinsu, Baba ya ta sa min albarka. Umma kuwa ko ba ta ce ba amma ta karɓe kuɗin ta soke a gefen zani. Bayan asham yayana ya zo muka tafi a adaidaita ma yanzu muka tafi saboda kishin da yake na hau mashin ɗinsa.
Tun a tsakar gida na cire ɗankwalina na nuna masa kitsona sai juya masa hannayena nake ina fari da idanu. Ranar Idi tun ƙarfe 4 na tashi na fara aiki kafin 7 na gama tuƙa tuwon shinkafa na yi miyar taushe da ta ji nama. Ga masa sai zoɓo da na ƙuƙƙulla a leda. Wanka na shiga ne na fito a hanzarce na shirya cikin shaddata na yi light make-up na sa hijab ɗina kalar shaddata light blue. Ina fitowa hannuna riƙe da sallaya na yi kicibis da shi. Subhanallah shi ne abin da kawai na faɗa. Tsaye yake yana gyara dakakkiyar shaddarsa fara ƙal ta sha aikin light blue ɗin zare kansa ma sanye yake da light blue ɗin hula wacce ta masifar masa kyau sai takalmansa baƙi. A hankali ya ɗago yana kallo na yana gyara babbar rigarsa. Wani lim na yi da idona saboda wani kwarjini da ya min, ban taɓa ganinsa cikin irin shigar da ya yi yanzun ba. Shi ma a nashi ɓangaren zuba min ido ya yi yana kallo na a ransa yana kuma gode wa Allah da ya mallaka masa wannan halittar da ke tsaye a gabansa a matsayin matarsa. Takowa ya soma yi har ya iso inda nake, riƙo hannayena ya yi ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke kyakkyawar matata. Cikin murmushi ni ma na ɗan matsa hannunsa da ya riƙe nawa na ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai nagartaccen mijina. Zare sexy eyes ɗinsa ya ce yau ni kika kira da kalmar miji? Eh lallai na yadda.
Yau rana ce ta musamman. Zame hannuna na yi daga cikin nasa na rufe fuskata cike da jin kunyar sunan da na kira shi. Zame hannun nawa ya ce, buɗe min fuskar mana na kalle ki, saboda ni na fara tantama ma anya zan bar ki ki fita sallar idin nan kuwa? Kar maza su kalle min ke fa. Turo bakina na yi da ya sha lipstick na ce, to kai ma ai ka fi ni yin kyau, kuma na san ma mata kalle min kai kawai za su yi ta yi Allah. Na ƙarashe ina rauro da fuska. Murmushi ya saki yana durƙuso da fuskarsa daidai tawa ya ce, kar dai ki ce min kishin yayan naki kike. Wani kallo na watsa masa da ni kaina ban san na iya ba na ce, ai ba haramun ba ne don mata ta yi kishin mijinta. Janyo ni jikinsa ya yi da niyyar rungume ni muka ji ana buga ƙofa. Saki na ya yi yana ɗan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.